نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. يومنا 20 daidai ga watan Ramadan, hijira annabi sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda ya daidai da 9 ga watan uku shekara ta 2026. Ba muna ci gaba da yin karatu a cikin Suratul Hajj. Jiya mun tsaya daidai aya ta 5. Yau insha Allah ta'ala za mu tashi kan aya ta 6. Allah ta'ala ya ce, dalika bi anna Allah huwa al-haq wa annahu yuhyi al-mauta wa annahu ala kulli shay'in qadir. Allah ya ce zalika, wannan wanda ya kage halittar ɗan adam daga abin da ya siffanta muku, wanda ya rayar da ƙasa bayan mutuwarta, bi anna Allah, saboda Allah huwal haq, shine gaskiya, bana shine abin bauta na gaskiya wanda ibada bata dace bata kamata ga wani ba in ba gare shi ba. Kuma bautan Allah ita ce gaskiya. Bauta ma wanda ba Allah ba ƙarya ne kuma aikin banza ne. Wa annahu yuhyil mauta, kuma cewa lalle Allah yana rayar da matattu kamar yadda ya fara halittar su, to bayan sun rayu kuma suka mutu zai tada su, kamar yadda Allah ya raya ƙasa bayan mutuwarta, to haka zai rayar da matattu bayan mutuwarsu. Wa annahu ala kulli shay'in qadir. Wa anna Allah, wa annahu, cewa lalle shi Allah subhanahu wataala ala kulli shay'in qadir, mai iko ne a bisa dukkan komi. Kamar yadda Allah ya gwada maku kyakkyawan halittar shi da girman aikin shi, to Allah subhanahu wataala mai iko ne fiye da yadda ya gwada maku. Yadda ya gwada maku yadda ya halicci Adamu daga ƙasa, ya halicce ku daga ruwa, ruwa ya koma jini, ya koma tsoka, ya koma ƙashi, aka lulluɓe shi da tsoka. Allah ya halicci abin da yake so ya halitta. Duka Allah yana gwada mana ikon shi ne ai. To kamar yadda Allah ya gwada muku ikon shi, yadda ya juya ƙasa ta koma mutum, yadda ya juya ruwa ya koma mutum, to Allah mai iko ne a bisa dukkan komai. Babu wani abu da yake gagaran Allah subhanahu wataala. Babu abin da yake ƙarhin Allah. Babu shi yau wanda zai gagaran Allah subhanahu wataala, ballantana kafiri ya ce Allah bai iya tayar da matattu. To Allah mai iko ne akan komi. Daga cikin komin da Allah yake da iko akan shi, rayar da matattu bayan mutuwarsu. Idan wannan aya tana bayyana mun cewa Allah subhanahu wataala zai rayar da mu bayan mutuwar mu domin ya mana hisabi ranar alkiyama. Sai Allah ta'ala ya ce, wa anna sa'ata atiyatun la raiba fiha. Lalle alkiyama kuma mai zuwa ce, babu shakka ba kokonto a cikinta. Saboda babu wani dalili da zai sa mutum ya ce bai yarda da yiwuwar tashin alkiyama ba. Wa anna Allah, lalle Allah ya ba'athu, yana tada man fil qubur, duk wanda yake cikin abin nan kabari. Idan Allah ta'ala ya tayar da duk wanda yake cikin kabari, to Allah subhanahu wataala Zai saka ma mutane da ayyukansu masu kyawu da kuma mara kyawu. Kowa Allah ta'ala zai mai sakayya gwargwadon abin da ya aikata a rayuwar shi ta duniya. Wannan aya ita ma ta ƙara tabbatar mana da cewa tashin alkiyama abu ne mai yiwuwa, abu ne mai sauƙi a wurin Allah subhanahu wataala. Saboda haka in mutum na shiryawa ya shirya, in kuma ba ya shiryawa to haka zai zo mai kuma ya je gaban Allah ya tsaye ko yana so ko ba ya so. Amma yadda duniyar nan ba kai ka kawo kanka ba, to ba kai za ka kai kanka alkiyama ba, Allah ya kawo ka duniya, alkiyama ma Allah zai kai ka. Sai ka shirya, a yi mata shiri da kyawawan ayyuka da halaye masu kyawu. Da haka ne ake ma alkiyama shiri. Allah ya kai mu lahiya.
Amin.
Sai Allah ta'ala ya ce wa minan nasi man yujadilu fillahi bi ghairi ilm. A cikin mutane akwai wanda yake jayayya a cikin sha'anin Allah babu ilimi. Mutum ya zo yi ta rigima, yi ta jayayya, alhali baya da ilimin wannan abin da yake jayayya a cikin shi. Mutum ya zo yana kira, yana karantarwa ba tare da ilimi ba, yana jayayya da manzannin Allah kamar yadda arna maguzawa suka yi ta jayayya da annabawan Allah ba ilimi, ko kuma jayayya da mabiya annabawa waɗanda suke bauta ma Allah subhanahu wataala a bisa koyarwa da ilmantarwa annabawa. Kuma ka ga mutum yana yi ne wai don ya ɓata gaskiya, don ya rusa gaskiya da jayayyar da yake baya da ilimi. Wala hudan, kuma ka samu mutum yana jayayya ba tare da shirya ba. Ma'ana cikin jayayyar da yake yi babu wani abu da yake bi na gaskiya, babu wani abu da yake neman shirye shi, baya da wani hankali mai shiryar da shi, kuma baya da wani abun biya wanda yake shiryayye ne. Haka kawai mutum yake yi, ya ta jayayya, ya ta rigima game da addinin musulunci kamar zamanin nan. Zamanin nan yawan rikici, yawan jayayya ya yi yawa a cikin addininmu na musulunci. Kowa ya kyashe kanshi inda Allah ya aje shi. Abinda ka ji makarancin Ƙur'ani, masanin Ƙur'ani yana yi, kai ko izihi dai baka daga ce kai ma sai ka irin wannan rigimai. Kaga shi yana da abin da za ya rigima da shi, kai kuma baka da. Maimakon ka tsaye da kanka inda Allah ya aje ka, sai ka ce a'a, baki da gashin wance, sai kike sai an maki kitso irin na wance. Baka da ilimi irin na wani, amma ka ce sai ka yi magana irin yadda wani ke magana. To yau zamanin nan abin da ke faruwa kenan. Allah ya kiyaye.
Amin.
Wala kitabin munir, sa'annan kuma babu wani littafi wanda yake mai haskakawa. Kuma da abin da yake kawo wannan shine addinin na Allah ta'ala ba yana zargin arna ne da suke jayayya da musulunci. To yau jayayyan ta koma tsakaninmu, mu ne muke cin junanmu saboda ba mu da babba, kowa babban kanshi ne. Da zaran ka dan fahimci addini to ka zan babba cikin addini kawai. Kawai sai ka shiga masallaci ko ka shiga cikin daki ko shago ka aje waya haka kawai kana ɗumumuwa, in ka kare ka tura. Abin daɗi gare shi. Ba mu kallon saƙo ne muke gaya ma Allah, Allah ga saƙon da ka ba mu gai. Ba mu tsoron radda Allah zai tsaida mu ranar alkiyama. Wanda muke dai tunani mun gaya ma mutane, mun iya ba mu iya ba, ba ruwanmu. Addinin musulunci ba addini ne kowa ya ta magana ba. Addini ne na malamai suke magana. Wanda ba malami in yayi magana to zai magana ne daidai sanin shi, ba zai kara ba zai rage ba. To Allah subhanahu wataala ya ce wala kitabin munir, kuma baya da wani littafi mai haskakawa.
Bayyananne wanda yake bayanin gaskiya. Haka kawai yake rigimar shi ba tare da dalili ba. Babu wata hujja ta hankali, babu wata hujja da ya ɗauko daga cikin magana Allah ko maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Baya da komi sai shubha kawai, sai rikita rikita wanda shaidan ne yake yi mashi wahayinta. Kamar yadda Allah ya ce wa inna shayatina la yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum. Shaidanu suna yin wahayi zuwa ga masoyansu domin su zo su yi jayayya da ku. Ba Allah ta'ala ya ce cikin mutane akwai masu wannan, akwai masu irin wannan ɗabi'a, suna jayayya ba tare da ilimi ingantacce ba, ba tare da wata shiriya ba, ba tare da wani littafi wanda yake mai haskaka musu ba. Sai Allah ta'ala ce thaniya itfihi, yana mai karkatar da gefen shi, yana mai karkata wuyan shi, ma'ana yana girman kai. Ga bai san komi ba amma yana jiji da kai, yana nuna ya san komi, yana takama da abin da yake faɗi. Saboda haka yana lankwashe wayan shaka, ma'ana yana nuna ba ya buƙatar wani ya aza shi bisa hanya. Yana da girman kai game da gaskiya kuma ya rena mutane, yana kuri, yana takama da abin da yake gani yana da shi na ilimi, kuma ya rena gaskiya, ya rena wanda ke tare da gaskiya. Wannan muguwar ɗabi'a ce. Yana haka ne Allah ya ce li yudilla an sabilillah, domin ya batar da mutane daga hanyar Allah subhanahu wataala. Ma'ana domin ya zamanto daga cikin mutane waɗanda suke kira zuwa ga bata. Allah ya kiyaye. To Allah ta'ala ce mai irin wannan ɗabi'a lahu fid dunya khizy, wulakanci ya tabbata gare shi a rayuwar duniya. Wa nudhiquhu yawmal qiyamati, Allah ta'ala ya ce kuma za mu ɗanɗana mashi a ranar alkiyama azabal hariq, za mu ɗanɗana mashi azabar gobara. Dalika Allah ta'ala ya ce abin da yasa za mu mashi haka bima qaddamat yadaka, saboda abin da hannunka ya gabatar ne, ko abin da hannunka guda biyu suka aikata. Wa anna Allah laysa bi dhallamin lil abid, cewa Allah subhanahu wataala kuma shi ba mai zalunta bayi ba ne. Ma'ana Allah ta'ala da zai dandana mai azabar duniya da lahira, Allah zai mashi ne saboda yayi ma addinin musulunci shishigi, ya rena addinin musulunci. Da haka kenan waɗannan ayoyi suna tsoratar da mu daga shiga cikin ilimin addini ba tare da ilimi ba. A ce ilimin addini saboda Allah, kowane ilimi yana da tsari, kowane haraka yana da sandika, amma banda musulunci. Musulunci ba sandika, haka yake kawai. Kuma akwai ta a musulunci, akwai ta, mu ne dai muka yi watsi da ita. Kowane ilimi, kowane fanni yana da ƙungiya da shugabanta da masu tsaranta da masu larwanta, masu binciken wa ya ƙetaro cikinta ba tare da sani ba, waye karambani su yi maganin shi. Amma wannan addini kaman gani muke wani ci gaba ne, kowa ma ya buɗe baki ya magana. Ba addinin musulunci ba haka yake ba. Yana da tsari, yana da ƙa'idodi, yana da dokoki da ya kamata musulmi su mutunta su, su girmama su, su kiyaye su. Ba ana ka kai magana daidai iliminka ba, ka yi magana daidai iliminka, amma abin da ya wuce iliminka to ba ruwanka da shi, saboda la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. To yau yawancin mutane sai mutum ya ga maganar da malam wane ya mai ƙarhin nan shi ma sai ya yi ta. Shi tunanin shi malam ma neman abin duniya ne yake, shi ma bare zo ya nema.
Shi tunanin shi kenan. Malam ma ya nan magana ne don a ƙara sanin cewa yana da ilimi, to shi ma bari yayi. Ka zargi malam da mummunan manufa. Malamai suna koyar da mutane ne addini don Allah, ba don su burge mutane ba. In kai ka shigo don ka burge mutane, to ka sake niyya. Talabna al-ilma li ghayri Allah fa aba al-ilmu illa an yakuna lillah. Magabaci na cewa mun nemi ilimi ba don Allah ba, ilimin ya ƙi samuwa, sai da muka koma don Allah sa'annan ilimin ya samu.
Gaskiya ne.
Saboda haka ilimi, yadda ka san sallah ibada ce, haka shi ma ilimi yake ibada. Ba wai ana neman ilimi ne don duniya ba kawai. Ilimin duniya shi ake nema don duniya. Yawwa. Kai karatun likitanka, kai karatun injiniyarin ka, kai duk abin da za ka yi don ka samu kuɗi, don ka ji daɗin rayuwarka. Wannan ba kama Allah laifi ba, saboda ba dama ilimin duniya ne. Amma ilimin addini shine ake yi don Allah. Duk wanda yi shi ba don Allah ba ya yi asara, bai samun komi wurin Allah, kuma ba lalle ne ka samu duniya ba. Amma ilimin duniya in dai ka karance shi, to sai ka samu duniya. Ka ci, ka sha, ka yi sutura, ka sha daɗinka. Amma ilimin addini ba lalle ba ne. Kana iya zuwa ilimin addini da muguwar manufa ba don Allah ba, kuma Allah ya hana ka cimma manufarka. Kai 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 kai, Allah ya hana ta wahala. Maimakon ka tuba ka gyara, kana ganin sai wahala kake, Allah yake baka abin da kake so. Ka gyara niyyarka. Magabata suna ba da labari, gani suka yi malamai na sa kaya masu kyau, suna hawan dawaki da raƙumma lokacin mutanen da. Ga malami da sarki ya zo gidan shi ya kawo mai kuɗi buhuwa, a ce kai su ma bari su shiga karatun. Wancan lokaci fa, shekaru dubbai da suka wuce fa, su ma bari su shiga. Shi haka ake, ana samun kuɗi, ana suka shiga shiru ba labari, aka yi ta yi ba a samu komi ba. Ba Allah ya taimake su, Allah ya cece su cikin karatun da suke, suka ga ashe karatu ibada ne, ba a yin shi sai da manufa mai kyau. Sai suka juya suka gyara manufarsu, shikenan sai Allah ya kawo musu matsayin, Allah ya kawo musu duk abin da ake so a samu. Amma sai da aka gyara niyya. Idan ka gyara niyyarka kuma kakka jira sai an baka, kakka jira sai ka samu ɗaukaka. A'a, duk kayan Allah ne, ba ruwanka. Kai dai ka ci gaba da ibada. Idan Allah ya ga dama ya baka, in bai ga dama ba ya hana ka. Ka ci gaba da wahala, wahalar ka dai za ta juya ta koma hutawa da farin ciki, domin za ka koma wurin Allah ka samu kyakkyawan sakamako. Allah ya samu dace.
Amin.
Allah ya ci gaba da cewa minan nasi man ya'budu Allah ala harf. Akwai daga cikin mutane wanda yake bautan Allah a bisa gefe. Ma'ana cikin mutane akwai wanda yake mai raunin imani ne. Imani bai shiga cikin zuciyar shi ba. Hasken imani bai garwayi da zuciya ba. A ya shiga cikin imani ne ko dai saboda jin tsoron ka a kashe shi, ko kuma ya shiga ne saboda al'ada, bai iya tsayawa kan imani a lokacin da Allah ya jarrabe shi. Akwai masu irin wannan. Man ya abudullah ala harf, wanda yake bauta Allah bakin gaba, bakin gaba imanin. In ta yi daɗi ya tsaya, in ba ta yi daɗi bai gudu. Fa in asabahu khairun, idan alheri ya same shi cikin imani, itma'anna bihi, sai ya natsu da shi, ya farin ciki da shi. Ma'ana yana cikin imani ana ta samun ci gaba, ana ta karuwa, abubuwa na jin daɗi suna ta faruwa, ba a fada, ba a cutar da shi, to shi kenan sai ya natsu. Duk wani abu mara daɗi bai same cikin imanin ba, to sai ya zaman shi cikin imanin. Kuma Ubangiji Allah subhanahu wataala yana iya jarraba shi ya ƙyale shi ba tare da Allah ya mai wani abu ba.
Ba tare da wata wahala ta same shi ba, ba tare da Allah ya gama shi da fitintunu da wahalhalu na rayuwa ba, ya shigo da wannan manufa kuma Allah ta'ala ya kubatar da shi. Babu wani abu da Allah ta'ala zai mai na tashin hankali wanda zai sa ya rabu da addinin, kuma ga shi dama bai shigo da kyau ba. To akwai mutane masu irin wannan. Kaga mutum yana ta addini addini, magana shi dai addini sunna, yi ta kuri ya ta gaba dai gaba dai, saboda ba abin da ya same shi. To da ya same shi kuma shikenan sai ya bata, ka rasa ina ma yake, ba ya iyawa, wahala ta sa ya rabu da addinin. Kaga mutum da 12:30 ta yana ta diba agogo, har yanzu ba a kira sallah ba. Saboda ta yi daɗi, komi lahiya lau, ba yunwa, ba rashin aiki, ba rashin komi, daidai yana tahiya. To Allah ya jarrabe shi, shikenan wannan jaraba sai ta gigita shi. Ana kiran sallah ma bai san ana yi ba, ya bar diba agogo, har yanzu ba a kira sallah ba. Sai a kira sallan ma sai an ce mai tashi mu tafi masallaci. To haka rayuwa take. Wannan mai raunin imani ne. Allah ya ce wa in asabathu fitna, in hitina kuma ta same shi, ya samu wani abu mara daɗi ko kuma wani abu da yake tare da shi ya kubce mai, Allah ya ce in qalaba ala wajhihi, sai ya juya ga huskar shi, ma'ana sai ya watsi da addinin. Akwai wanda kai ne sakamakon yasa ya gane addini, ya fahimci addini, yake riko da shi da kyau. Idan ta rikice abin ya ƙi daɗi, yayyayyai, ba kunya ba tsoron Allah, zai zo ya gaya ma ga kayan ku nan na aje muku bani. Kai za ya gaya ma saboda kai ne sanadiyya, ga kayan ku nan ku je ku yi, ni ba ni. Kaji kai ka ceto shi, ka rabo shi da muguwar ɗabi'a da mugayen halaye, ka gama shi da kyawawan halaye na addini, ya mai da abin naka ne ba na Allah ba ne, saboda wahala. To shi yasa ba a son mutum yana wato kuri da addini, takama da addini, ba ya da kyau dama. Ko kai ta mamakin mutane ya haka suke lalatacci, ya haka suke halakakku, saboda kai ka shiryu. Duk wannan abubuwa ne mara kyawu. Da zarar Allah ta ya gama ka da wata 'yan wahala, sai ka kai ma kare na kanka. Ashe ka ga abun ba kai kake ma kanka ba, Ubangiji Allah ta'ala ne yake maka. Ko kullum sai ka yi ta roƙon Allah, kuma ka yi ta fatan alheri ga kanka da 'yan uwanka shiryayyu da waɗanda ba su shirye ba. Ba ka za ka yi ta mamaki ba, cikin mamakin nan kai ma Allah sai ya sa ana mamakin ka. Wai ba wani ba ne, shi ne. Ka ga ana ƙoƙarin kiran sallah, ma an kira sallah ana goshi yana ƙoƙarin ma zufuri za ya sha kawai. Yau wata sallah yake ba. Ka gani mutane na ƙoƙarin taya masallaci su samu firimi na ƙwarai wurin Allah. A'a, Allah ya kiyaye. Akwai masu wannan. Allah ya ce da akwai su. Idan fitina ta samu mutum, in qalaba ala wajhi, sai ya juya ga huskar shi ya koma yadda yake da. Allah ya ce wannan mutumin khasirar duniya wal akhirah, yayi asarar duniya, yayi asarar lahira. Dalika huwa al-khusranul mubin. Allah ya ce wannan shine tabewa bayyananniya. Allah ya raba mu da tabewa.
Amin.
Saboda haka rayuwa cike take da ƙalubale, cike take da jarrabawa daga Allah. Saboda haka mutum ya lallaba kuma ya ta roƙon Allah. Wani tsoho malami ne, yana ji da addini, sai ya wuce lokacin yana ji yana jin kai sai ta yi fa. In ya wuce makaranta sai ya ce ma almajirai, Sai da Allah ya raku zan kiro ko Allah, Allah bai taba jarraba ta bai jarrabe ni. Ku roƙa mana Allah, Allah ya kawo jarrabawa. Kowace irin jarraba ce canyi ta zani. Sai ga shirin nan ya zo ya tsaya wurin yare ce da Allah yara ku roƙa ma babanku addu'a, Allah babanku makaryaci ne, an jarrabe shi ya gaza, ku ce da Allah ya haƙuri Allah. Ka san imani haka yake, dan mutum yana jin imani wallahi wani shirye yake a yi jarraba Allah, saboda bai santa ba ne, gani yake ga wasu sai ta mamakin ka kai ya kai kasa haƙuri, saboda bai san yadda take ba ne, ce a kawo ta. Tunda yanzu akwai mutane wanda za ka ganin mutum cewa ke shirye yake a tashin kiyama, ya shirya tsaf. Kaga wannan hadin shi hankali ne. To akwai wanda yake cewa jaraba ta so, jaraba daga ta girgiza annabawa, suna cewa yaushe Allah zai kawo taimako, kai ka ce ai maka, kai wane ne kai? Annabawan Allah ba su ma sun ga an daɗe taimakon bai zo ba, shi ta daga jaraba ba ta zo ba, suna mata nasrullah, yaushe ne taimakon Allah zai zo, kuma kai ka ce ayi. Ba ka san baka da gaskiya. Gaskiya ba ya jiran jarrabawa, sai dai ta roƙon Allah, Allah ya kuɓutar da shi. Ita addu'a in ma ta zo Allah ya baya haƙuri cikin ta, kuma Allah ya sa ya canye ta, amma ba ya zanki cewa ta zo ba. Ba Allah fa ne, shi ne ya baka kuma shi zai karbewa, kuma in ya hana ka ba mai baka. A wannan jarabawa kana ganin ka tara, kana ganin nan akwai ƴan uwa, akwai abokai, akwai aminnai, matarka za ta cewa ka bata takarda ba ta zama. Ƙarshen dai aminnai kenan ko? Matarka za ta cewa billahi lazi ba ta zaman asarar nan ta ishe shi, ta gaji da shi wallahi a sake ta. Ta in matarka ta gudu da dawa za ta tsaya tare da kai? Matarka ba ta tsaya, wani aminin ka ya tsaya. To saboda haka ita rayuwa cike take da jarabawa. Allah ta'ala in ya jarrabe mu, Allah ya sa mu canyi ta lafiya.
Amin.
Ya da'u min dunillahi ma la yadhurru. Allah ta'ala ya ce wannan mutumin sai ya koma yana bautar wani Allah abin da baya cutar da shi, wa ma la yanfa'uhu, kuma baya amfanin shi. Dalika huwa ad-dalalul ba'id. Allah ta'ala ya ce wannan shine bata bayyananne, bata mai nisa. Yaɗu yana roƙon laman darruhu, lalle cutar shi aqrabu min naf'i, ta bi kusa daga amfanin shi. Labisal maula, Allah ta'ala ya ce tir da masoyi, wa labisal ashir, kuma tir da abokin zama. A ce masoyinka abokin zamanka shine gunkin da kake roƙo ba Allah ba, wanda baya da amfani, baya da cuta, baya ƙara ka, baya rage ka. Allah ya kiyaye. Binda muka fara daidai Allah ya ba mu lada, kuskure kuma Allah ya fi mana, Allah ya sa mu gyara. To rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wannan azumi da muka kai na 20, Allah ka sanya mana shi cikin kyawun ayyukanmu.
Amin.
Allah ka sa mun kai shi lafiya.
Amin.
Da shi da 'yan uwan shi guda 19, Allah karɓe su gare mu.
Amin.
Allah ka sa zamanto sanadi shigan mu gida aljanna.
Amin.
Ka biya mana dukkanin bukatun mu ya Allah. Allah ka yayi mana duk matsalolin mu ya Allah.
Amin.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun.
Amin.
Wa salamun alal mursalin.
Amin.
Walhamdulillahi rabbil alamin.